To a tahiya in ka zo ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ko yaushe ka faɗi wannan, ina so mu gane wani abu. Idan likita zai wa mutum aiki a asibiti, zai yanka jikinsa, me ake yi? Ana yi masa wata allura ko wacce za ta yi mai ta kashe zafin. To duk lokacin da ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, kai wa kanka allura wacce za ta hana ka jin wahalar fitar rai. In ka zo mutuwa ba za ka ji ba. Shi yasa mu yanzu ba mu san alfarmar wannan ba, domin kusan mahaukaciya ce da adon gwal ko kuma wani abu akan matar sarki da ido da ta gani. Wato idan kana muna so mu gani, sai ka shiga cikin wanda ba musulmi ba. Idan suka zo mutuwa ku ga yadda suke, sai an rufe wa mutum ƙofa, zai dinga buge-buge. In ba haka ba yanzu sai a kama na manitsa. In aka tsaya sai ya ja wani, sai ya kashe wani. Zai dinga gwara kansa jikin bango, yana tsalle, ina faɗuwa, ina gwara kansa a ƙasa. Da haka suke mutuwa. Da yawa idan sun ga mutanenmu an zo mutuwa, su ga mutum lif ana kallonsa kawai da ya wata ya shakuwa, shikenan ran ya tafi. Wannan shiɗa ce na shiɗa, an zare kamar isga a cikin ɗanyen ban shanu. Albarkar wannan sunan ce kace assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka sa wa kanka magani wanda in ranka zai fita ba za ka ji wahalar fitar rai ba. To in ka zo kace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ka yanta kanka a gurin Allah, zai yanta kai maka gafara. Saboda haka wannan sunan abin da yake samu kenan.